Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Labarin Da'awata, shirin da yake gayyato muku manyan baƙi saboda tattauna abubuwan da suka shafi kira zuwa ga addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da manya-manyan malamanmu, wanda za mu ji irin gwagwarmayar da suka yi wajen ƙoƙarin kafa sunna a cikin al'ummanmu da kuma wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka shafi addini. A yau ma dai har yanzu muna tare da manyan baƙinmu wanda muke ci gaba da tattaunawa da su, wanda muna ta ƙoƙari muna ɗan tsaya a zangonni daban-daban na rayuwansu da suka yi a fagen da'awa, wanda kuma manyan malamai ne wanda suka yaye malamai manya masu da'awa wanda muke ganin su a wurare daban-daban a cikin al'umma. Ina tare da a hannun dama ina tare da Malam Abba Adam Koki, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan kwamitin shura na jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhaban da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Sannan kuma hannun dama sai ina tare da Malam Abubakar Umar Musa, Rijiyar Lemu, wanda aka fi sani da Kandahar, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suka yaye malamai wanda suke fagen da'awa yanzu. Sannan kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan kwamitin shura na jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhaban da kai.
Masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yan uwa masu kallo da sauraro, kamar da kuka sani, muna tattaunawa kan abin da ya shafi a lokacin da su malam suke matasa kuma suna da'awa, inda muke tattaunawa akan zafin da'awa da kuma rashin zafi da kuma sakamakon da zai iya kawo a ɓangaren da'awa. Bari in fara da Malam Kandahar. Malam, muna marhaban da kai.
Madalla.
Kana maganin cewa matasa ko a Kano da'awarku ta sha bamban da sauran jihohin Najeriya a wajen wa'azi da sauransu da karantarwa. Kuma waɗansu kana jin cewa waɗansu na ganin cewa ya kamata a ce akwai usulubi na kira zuwa ga addinin Allah. Waɗansu na ganin a bai kamata a kakkausa kira ba. Waɗansu suna ganin cewa ya kamata a ɗan abun nan, a ɗan tausasa zance saboda ya shiga zuciya mutane su karɓa. A wannan lokaci ya kuka yi ta'amuli, musamman matasa masu tasowa da sauransu?
To alhamdulillahi, kamar yadda aka ce, babu shakka ba wanda zai inkarin kyakkyawan usulubi a tafiya ta da'awa. Ya danganta da yadda za, domin shi da'iya kullum na farko ya gane da'awar da yake ba kansa yake kira ba, ba kuma kansa yake wa kira ba. Na farko ya fahimci cewa da'awar nan da yake yana da'awa ne zuwa kan wato akan addinin Allah, kuma mutane su fahimci wato menene haƙiƙanin saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fatan shi da su su tsira. Kuma sannan sanda zai ya zama a zuciyarsa tunaninsa zai yi dan Allah ne, kuma na biyu abin da Allah ya ce, na uku ya yi fatan abin ya zama karɓaɓɓe a wajen jama'a. Kada ya zo lokacin da zan yi da'awa in ce wannan unguwa ko wannan gari da muka zo akwai mutanen da suke jin haushi na ko suke jin haushin aƙidata, na samu dama yanzu da zan hau mimbari ko in shiga masallaci don in mai da martani in more. Kaga tun daga nan an faɗi, tun daga nan abin da ake nema na tasirin da'awar ga wanda za a yi wa da'awa ɗin ba a sami kyakkyawan tasiri ba. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci Fir'auna alaihi la'ainur Rahman, shi ya halicci Annabi Musa da ɗan uwansa Harun alaihi salam. Allah tun kafin ya halicci Fir'auna, Allah ya san Fir'auna ba zai shirya ba. Amma a ƙa'ida na adalci na Ubangiji, baya kama wani bawa da laifi sai in ya aikata laifin. Ai Allah ya san Fir'auna ba zai shirya ba, amma Allah da ya tashi sai ya aiko masa manzanni har guda biyu. Kuma da ya tura su cikin nasihar da Allah ya musu sai ya ce musu mi faqula lahu qawlan layyina. Sai shi su ai Allah ya san Fir'auna duk abin da aka faɗa na usulubi in mai tsanani ne mai zafi a kansa ya cancanci hakan.
Dan ba zai shirya ba. Amma tare da haka aka ce a gaya masa magana mai laushi saboda me? La'allahu yazzakara aw yakhsha. Abin da ake so ko ya wa'azu ko ji tsoron Allah, amma Allah ai shi ya san Fir'auna wane ne. Wannan yana nuna maka usulubi ne na da'awa ta kira zuwa ga Allah. Ba na mantawa wata unguwa, ba sai ba zan faɗi sunan unguwar ba, a nan gari a Kano a wancan lokaci, wannan magana ce ta kusan zan iya cewa ta doshi shekara 40 in ma ba ta haura ba. A lokacin ana da zafin da'awar sunna, musamman 'yan izala, ba abin da ba a gaya musu, a ce wahabiyawa ne, a ce maƙiya annabi ne, a ce sabon addini ne. Muka shiga mutanen wasu unguwa ko kuma almajiranmu na wata unguwa wanda su 'yan tsirari ne, unguwar kuma a cikin gari tsakiyar birni, ba zan faɗi sunan unguwar ba. Suka zo suka nemi a yi wa'azi a wannan lokaci. Duk wanda ya nemi wa'azi, kamar yadda na faɗa a tsari na wa'azuzzuka da muke na unguwa, muna yin su duk Alhamis da Juma'a. Ranar Alhamis bayan isha'i zuwa 11, 12 na dare, Juma'a ma bayan isha'i zuwa 11, 12 na wannan muna kiransa wa'azin unguwa. Sai a sa timetable a fidda wa'azi na sati 4 ko 6, a tuttura majalisai, a sanar duk ga da yake babu ma rediyon da za a sanar ko wata midiya, amma duk inda 'yan uwa suke an tura wannan timetable ɗin, majalisar malamai ta fitar da wannan an tura, suka nemi wannan wa'azi kwasu kuma 'yan kaɗan ne a unguwar. Kafin mu zo muka samu labari cewa an ce wasu sun ce ba za a yi wa'azi a wannan unguwa ba. Amma cikin wannan unguwa akwai waɗansu dattijai wanda suke masu tunani da zurfin hankali. Ka ce wai me yasa ya suka ga masu ɗaga jijiyar wuya, ai in an zo in ma faɗa ne, in ma zubar da jini, in ma kaza. Su waɗannan dattijai masu hankali suka ce me ya kawo haka? Ba an ce muku maƙiya annabi ba ne? Ai ku zo ku ƙyale su zo mu saurare su su faɗi ƙin annabin. In har suka faɗa kuka ji a lokacin, in muka ga kuna faɗa da su ko wani abu, mun san kuna da gaskiya, mu ma sai mu taimaka muku. Amma yanzu kada ku ce da sun zo a faɗa da faɗa da miye, in aka ce me suka ce, to ba su ma riga suka yi maganar ba, a ƙyale su. Sai wannan saƙo zo mana za a yi wa'azi, ga abin da suka ce mutan unguwa. Shikenan kuma tunda dattijan unguwa ne suka yi magana, aka yadda idan an zo a zo su a bari a yi wa'azi. Muka zo in ko dama ƙofar gidan wanda ya kira wa'azin, ko gidansu ko gidan babansa ko inda yake na ake sa wa'azi, da yake yawanci ba masallatai a ba su yaɗu ba ko manyan majalisai haka. Aka zo aka sa wa'azi, da aka sa wa'azi dama labari ya zo mana ga abin da suka faɗa. Muka je, na san cewa a wannan lokaci ina da ni na fara wa'azi ma a gurin. Cikin wa'azina na faɗi menene manufar aiken Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene sunnar Manzon Allah, me Allah ya aiko shi da shi. Muka yi wa'azi akan wanda ya biyo ni baya shi ma kusan ya ɗora akan haka. Ai ana gama ana tashi da wannan dattijai da matasa su suka zo suke gaisuwa, suke godiya, suke ce Allah ya saka muku da alkhairi. An ce mana maƙiyan annabi ne ku, ka gani, an ce mana ba kwa son waliyai, an ce ba kwa son kaza kaza. Yanzu duk da muka ji sai muka ji kun fi kowa ma ashe sanin annabin. Kaga a nan ya danganta saƙo muke son mu isar. Da muka zo muka ce to mutanen wannan unguwa mun san a cikin ku akwai fanɗararru, akwai kangararru, akwai mutanen banza, akwai na kirki. Natijar da ake so a karɓi wa'azin za ta karɓu? Ai da wuya ta karɓu. In ma ta karɓu sai wajen wanda suka kira wa'azin su ne abin zai za su ce eh sun san dama abin da suka gayyato shi aka yi musu. Amma waɗancan da ake son su fahimci da'awar ba za su fahimta ba. Kaga ya dole ne wannan za ka yi amfani da usulubi da yanayin kai me kake so. Kullum ɗan kasuwa duk kasuwar da ya naɗa kayansa ko hajarsa zai kai ya sayar, ai yana sa ran zai yi ciniki a wannan kasuwa. Idan ya zaman cewa in ya kai kayansa wannan kasuwa, ran kasuwa ya baza ba za a saya ba, dawowa zai da kayansa, ai ba lalle ba ne ya je. Bare mu da muke du'atu muke kira zuwa ga Allah, dole mu fahimci usulubi na yanayin mutane da kuma ya za mu isar da da'awar ta karɓu. Kuma wannan ba yana nuna ko mu yi musu ƙarya ba, ko mu ƙi faɗan abin da yake gaskiya akan aƙida, ko mu ƙi faɗar abin da ya dace da sunnar Manzon Allah. Da shi za a faɗa, amma yaren da ka isar da saƙon So kake a fahimce ka, ko wani abu ake yi a wurin ka ce na shirka ko na abin nan, da wanda zai zo ya faɗi abin ya ce kaza da ake yi wannan kafirci ne kai tsaye, wanda ya wannan ya sani ya aikata kafirci ko ma ya ce kafiri, da wanda zai zo ya ce kaza ɗin nan da ake ya faɗi wannan illar, ya ce duk wanda ya wannan ya tabbata a musulunci ya warware kalmar shahadarsa. Da kalmar wanda ya kace kaza kafirci da wanda kace ya warware kalmar shahadarsa, miye bambanci? Dukkansu abu ɗaya ne, amma wa za a fi saurare? Ce ashe kaji muna kaza, ashe wannan yana warware kalmar shahada. Dama so kake ya karɓa ya gyara, ai ba so kake ya zama abokin faɗanka ba, ba kuma zuwa kai ka yaƙe shi don ka ƙwace gidansa ko iyalansa ko dukiyarsa ba. Zuwa kai abin da kake ganin Allah ya ɗan fahimtar da kai na alkhairi, shi ma ya shiga ciki, a gudu tare a tsira tare. Wannan shine amfanin usulubi wanda muke gani har yanzu. Bai kamata a ce kawai da'awa za ta zama a yi ta kawai tun da ba kaina nake kira ba, ba wanda da kaina da wanda ya fahimce ni, duk yaran da na yi an riga an fahimce ni, ba a da ja. Amma wanda bai fahimce ni ba nake son in fahimtar da shi. Ba kuma wannan yana nuna in ƙi gaya masa gaskiya ba ko in faɗi saɓanin aƙida, amma in yi masa lafazin da zan jawo hankalinsa ya fahimce ni. Wannan shi ne muke ga nasara, shi muke ga daidai, shi muke ganin cewa shi ne daidai, kuma shi za a fi fahimta, al'umma za su fahimta.
Tayyib, Sheikhana Malam, idan na dawo wajenka, yanzu ga bari mu kwatanta abun da da yanzu. Yanayin yadda matasa suke da'awa, musamman a samun social media da sauransu. A kira sunan mutum, a ƙunduma masa ashar, kuma duk wannan yana cikin usulubi na da'awa masalan. A can baya, shin idan aka zo ana raddi masalan, ana kiran sunayen mutane a ringa raddi ana faɗin waɗansu abubuwa masalan, wanda za a ce kun ɗauke shi kamar usulubi ne na da'awa?
To alhamdulillah, gaskiya a baya bayan akwai damuwa da kuma ƙuntatawa mutane da ake. A baya mun faɗi wannan maganar. Mutum kawai dan shi ba ma mai wa'azi ba ne. Ya ji wa'azi ne ya gamsu yake zuwa wa'azi sati sati ko sau biyu, ba karantar da shi ma ake ba. Ya ce shi ɗan izala ne.
Ballighu anni walau aya kenan.
Eh, to shi ba ma isarwa ake ba, shi ba ruwan shi. An ƙwace mashi mata, an kore shi gidan haya, mai gidansa ya ce ba zai zauna da shi ba. Kawai dan me? Dan wannan. To dole zai ji ciwo. To kaga irin wannan jin zafin, idan an ce wani ya zo shi ma yana zafi yana yin wani abu mai sauƙi ne. A baya akwai tsanani, shi kuma tsanani yaka kawo mutum ya takura har i dinga neman koma a yi wata addu'a ne wacce ma za a rushe mutanen. Duk wannan yana faruwa. Ko lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ne akwai wanda suka fara ya Rasulullah ko a roƙi Allah ne ya gama mana da mutanen. Manzo Allah ya ce musu ba haka abun yake ba, ku yi haƙuri. Kafin wannan lokaci akwai wanda za a sa zarto a tsaga biyu, akwai wanda za a yi kaza, amma duka ainihi su sauka daga imaninsu, kuma kar ku damu. Ku tsaya akan imaninku, amma ku zo ku sani wata ran mutum sai ya tashi daga Hadramaut har zuwa Sana'a. Ba abin da yake tsoro sai Allah ko kura kar ta ce mashi dabba. Kaga damuwansu manzo Allah kawai yayi addu'a, tunda ana buge wancan, a daki wannan, a zalunci wannan, yayi musu yawa. To irin wa'annan shi ke kawo wani in aka ci zalinsa da yawa sai ya zo a baya, sai idama ya samu damuwa. To a yanzu ni ban san menene yake kawo wa'annan abubuwan ba. Na farko dai ba usulubi ba ne na tsari kira ga Allah.
Afwan malam, a nan kana nufin a can baya irin masu da'awa tsangwama da suke samu da musguna musu, shi yasa suke kausasa lafazi wajen da'awa?
Da yawa wayannan yana sa wasu zafi sai da sun sha wuya. Ba duka yake jurewa ba. To shi mutum ya sha wahala babu abun da ba zai yi ba. To amma yanzu sannan akwai kuma ƙarancin ilimi, wancan na faɗe shi a baya makon da ya wuce, cewar wasu ba su da ilimi sosai, iya abun da yake wurin su kenan, kuma ba za su zo da su za su karanta. Amma yanzu akwai yalwar ilimi.
Za ka iya littattafai sun yalwata. Sabida haka ainihi sannan kuma ga ainihi digital abubuwa za ka ɗauko shi a wayarka a me ka karanta. Kuma mutanen suna karanta. To amma abun da yake faruwa wannan zage-zage da abubuwa na social media.
Idan muka duba yanzu.
Ita social media kamar yacce ka sani ko ma wane media ko wane abu ma takobi ne mai kaifi biyu kawai. Wuƙar Sarkin Fawa ce, wata ran ta yanko ƙashi, wata ran ta yanko nama. To yawanci a gaskiya akwai malaman da trending ma ya suke buƙata, ba usulubi suke nema ba. Sun san usulubi.
Me yake nufi da trending?
Shi ne suna so su shahara, a san su, su ɗaukaka, su tara followers da sauransu. To sai ga wannan kuma dan kuma su ja hankalin mabiya su yadda wane gwarzo ne. To sai ga ana zagi, ana cin mutunci. Wannan baya daga cikin ma da'awa gaba ɗaya. Ba zancen wai usulubi ba ne, babu wani wanda yake wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai zagi ba ne, ba mai cin mutuncin mutane ba ne. Haka sahabbansa suke. So da haka to a ina kai ka samo ashar da zagi da cin mutunci? Kaga wannan baya daga cikin wai tsari na da'awa. Tsari ne wanda yake kawai na tamore. In faɗi abin da nake so yacce na ga dama. A baya akwai control. A cikin malamai waɗansu suna nan da rai. A ƙungiyar Izala da ake gani cewar ana zafi, akwai wanda aka zo ya yi wa'azi, ya samu wani gwamna, ya ce ya kai wane gwamnan gari kaza da sunansa.
Ya kira sunan shi.
Ya ce Allah ya ce a gaya ma, Allah ya aiko da Suratul Fil a gaya ma. Aka ja Alam Tara Kaifa duk ya fassara ta akan shi kamar shi ne Abraha. Take aka kira shi aka ce wannan ba zai yiwu. So da haka an dakatar da kai. Ba za ka ƙara hawa mumbarin ba. Wannan abu ne wanda an yi shi tun a 1983, yau shekara nawa?
Kusan 42 ko da uku.
To, kaga akwai discipline.
83.
Sai da ƙungiya ce. Wani lokacin ƙungiya tana da amfani kamar yacce mu muka yadda haka. Amma ƙungiyanci bai da amfani. Ƙungiya daban, ƙungiyanci daban.
Nan meye bambancin ƙungiya da ƙungiyanci?
Bambanci shine ƙungiya shine mun kafa wani abu na ƙungiya domin amfanar da al'umma, ko ta fuskar addini, ko ta fuskar rayuwa, ko ta fuskar wani abu, duk mun yi wannan. Wannan ƙungiya ce. Amma sai muka zo muka kuma kafa wata ƙungiya ko tamun ta burinƙasa, sai muka ce duk wanda ba a cikin ƙungiyar nan ba daidai yake ba, ko mun yi ɗamarar rigima da shi. To kaga wannan ƙungiyanci ne. Ba ka da dalili. Ina da dama ni in ƙungiya, kai kai ƙungiya, malam ya ƙungiya, kowa ma ya ƙungiya. In ka zo irin layin mu ai ka taimaka mana, ka ɗauke mana nauyi. In kuma wani layi kake daban, a to babu komai. Mai jawabin cewar namu ne daidai. To mostly ƙungiyanci shi fara jefa mu a rigingimu ma da sauran abubuwa irin wannan. Cewa duk wanda ba ɗan ƙungiya ba kaza ne. To da haka abin da ake yanzu gaskiya na social media ba da'awa ba ne.
Suna ganin musamman matasa kamar irin lokaci ne ya zo da wannan, kuma dama ce wadda kowa yana da ita, wanda za ka fito mutum ya yi wani abu, ka zo kai ma ka yi masa raddi da yaren da shi ma zai fahimta.
Wannan kuskure ne. Idan mutum ya yi maka wauta sai kai ma ka yi mishi wauta, a cikin ku waye nagarin? Mai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Cikin wanda ainihi ya ce mutum daga cikin laifi kaza akwai mutum ya zagi iyayensa. Aka ce ya Rasulullah, zai zagi iyayen shi? Ya ce idan ka zagi iyayen wani sai shi kuma irama, shi kenan, ai kun gama. Amma mutumin da ya zagi iyayenka in baka zaga ba to nasa iyayen ya zaga. To idan wani izo ya yi wauta, kai kai wauta, to a cikin ku waye mai hankali? Babu. Saboda haka wannan abun madadin gyara ɓarna yake ƙarewa. Domin mafiya yawanci wanda za su yi comment su ce sun yaba maka ko sun ɗaga ma tuta ko sun ma kaza, Su daman wawaye ne, wataƙila ma wani baya da addinin, wani ma baya sallah. Amma zai iya zuwa ya yaba ya ce ni ina tare da wani. To kaga ya zama kuma wani abu daban. Don haka wannan abubuwan da suke faruwa na social media kuma control ɗin shi yana da wuya. Sabida me? Babu wani umbrella wanda wane yana ƙarƙashi za a ce an dakatar da shi. Sai dai nasiha. Ni kawai a irin wannan tsarin abun da yawanci nake cewa idan an zo an rikice ana wannan naka ce kowanne mutum dai muna son gaskiya ya je ya gyara bawansa. Ni Ahlus Sunna, ni in je in ji da na. Idan na zo na yi mishi magana shi ba zai fidda ni ba ya ce ni ai wancan wani abu ne daban. Shi ma wannan ije nasa ya yi yana Tijjaniya ko yana Ƙadiriya, kai ma ka je ka dakatar da shi. Amma in ka ce a'a a da kai ka dakatar da nawa, ya za ka dakatar da shi bai yarda da kai ba.
Zai yi wuya.
To amma har yanzu wannan ce ta gagare mu. Kuma da ana gani akwai hurriya da 'yanci da me wanda wannan abun gaskiya watan cece kuce ɗin da ake ɓata lokaci a kansa akan abubuwan da ba su kai sun kawo ba.
'Yanci.
Da yanzu tun ana zuwa ana ainihi waton a ɗauki sunan wani mutum a je a yi creating ɗin account a ɗora ma sharri ko a yayyanke nan da nan a ɗora sharri. Yanzu an ci gaba ma an kai AI. Zai iya zama da siffata da kayana da irin muryata ya yi yare na.
Ai an kai Ƙwarai kuwa. Komai.
To yanzu ƙaulin zur wanne ne ya wuce wannan?
Gaskiya.
Wanne ne ya wuce wannan? Yabo aka yi. Sai da haka wannan abun na social media gaskiya ni ba ni da sha'awar sa ga matasa. Kuma mun fi sha'awar mu mai da hankali tun da Allah ba mu hanyar da ainihi za mu isar da saƙo yanzu. Mu da waye sai ya sa wa'azinka ma a rediyo? Ba yadda da kai ba. Ballantana ma a sa ma wa'azinka a rediyo.
Balle a sa.
Ballantana talabishin. Ballantana rubutu a jarida ma. In ka kirawo edita na jarida ka zo ka ce da shi ai ni da Allah ga ɗan abunka a saka. Ba zai sa ba.
La hawla wala quwwata.
To amma yanzu mun samu dama ana samu a rediyo ana samu a to don me za mu zama wani abu daban? Wannan abu ne wanda matasa ya kamata su gane cewa saƙon nan namu ba namu ba ne.
Na mutum shi karan kanshi.
Ba namu ba ne, saƙo ne na Allah muke idawa. Ya kamata mu idar da shi ta hanyar da Allah yake so ya yarda da shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Bil hikmati wal mau'izati.
Wannan shine zai fidda mu kuma da wannan muka ci nasara. To idan an ci nasara har kai ka zo ka tsinta a arha, me ya kamata ka yi? Kuma duk lokacin da kake kira dan ka yi abu, ga malam yana zaune. Allah ya ji kanshi Abubakar Mahmud Gumi. Duk kusan ma sun ƙare. Ya zo lokacin ainihi marigayi gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi. Lokacin da izo zai tafi Umara sai ya misin ɗin jirgi. Sai ya zama ba zai samu jirgin ba sai bayan kwana 3. Sai ce bari ya koma Kaduna. Akwai wannan Aminu something, abokin sirikin wannan Aminu kwamishina, sirikin Ibrahim Kabo.
Aminu Yusuf.
Aminu Yusuf. Sai sun je cikin wanda ya raka sai ce a to mu je ni zan sauke ka.
Ya salam.
Shi ma Shanono yawwa Kaduna sai sauke shi.
Maimakon ya tafi Kaduna sai aka sauke shi Kano.
Shi ma Shanono shi ma zo ce shi zai sauke shi.
Ya salam.
Ana taƙaddama sai Abubakar Rimi ya ji. Sai ce wai mene? Sai ce ai kaza ce a to ku tsaya. Duk kuna cikin gwamnati ko ce to ni ai gidan gwamnati ba na ba ne, na jama'ar Kano ne. To duk a zo a sauke shi gidan gwamnati. Yi kwana biyu a nan. To wannan muka kai masa ziyara don mu ɗebe makewa. Zai tafi. Shi Abubakar Malam Aminu Din Dr. Aminu sai cewa yi gafarta malam za mu rabu a yi mana nasiha. Nasihar har yanzu tana nan a zuciyar mun yadda. Ya ce abin da nake kiran ku.
Ina ganin kafin mu ji nasihan nan, duk da in mun bar ta yanzu za ta je muna a kashi na gaba, kar masu kallo su damu. A ba mu ita sai mu rufe wannan halaka insha Allah. Bismillah.
To.
Nasiha.
Wato abin da ya faɗi sai ce kuna kira zuwa ga Allah gaba ɗayanku. To ina ba ku shawara ku yi hankali da shaiɗan. Domin shi shaiɗan abin da yake so mai kira zuwa ga Allah ya ajiye idan kira zuwa ga kansa.
Sai mu ce gafarta malam, me kenan? Ya za mu kira zuwa ga kanmu a bauta mana, mu mun hana a bauta a wani Allah ko mu ci a bauta? Sai ba haka ba ne. Daga lokacin da i zamanto kuna wa'azi ne don kare kanku, don amfanin kanku, don kawai ku me za ku mora, me za ku samu, to sannan ba ga Allah kuke kira ba, kuna kira ga kanku ne. Wannan tun da ya faɗi ban taɓa manta ta ba rana ɗaya. Saboda haka da yawa yara da sauran su yi hankali, kar i zamanto kana kira dan ka ɗaukaka, kar kai kira dan a baka kuɗi, kar kai kira dan a baka mukami, kar kai i zama kana yin abinka dan Allah khalisan.
Ko kuma karkai yanzu zamanin da ya ci gaba na social media don ka samu viewers, a yi maka comment, a yi maka like da sauransu.
Don viewers duk shi ai wani fa'ida. Kowace fa'ida kake tunani duniyawiya kawai ta zo a arha dan haka ne, shikenan. Amma ka yi abinka, Allah zai ɗaukaka ka.
Sai Sheikhina, Malam, bari mu ɗan ji ta'aliki na cikin rabin minti akan wannan magana, sai mu rufe wannan shiri a wannan halaka insha Allah.
Babu shakka, kamar yadda malam ya faɗa, ba za mu ce da yawa ba, amma akwai cikin matasanmu na tafiya ta sunna wanda kusan wani ma ya maida da yake yawanci durus ake yi ko a masallaci ko a majalisi ko wurin da ɗalibi ko malami yake karantar da ɗalibansa. Za ka ga waɗansu ma sun maida karatuttukansu da yawa kawai ya zama rudud. Za ka ga malami gashi ya zauna lokacin karatu ya yi ko a masallaci ya sa littafi, amma da za ka bi darasin zuwa har ƙarshe, ƙila ma ba ka ji an karanta wani abu a littafin ba, bare ma ka san sunan littafin ko me ake karanta, raddi kawai. Raddin nan akwai wani wanda yake a ɓangaren addini ne ya ba daidai ba, shi za a yi masa raddi. Babu akwai wani ɗan bol ko a Najeriya ko a Amurka ya yi wani abu ba daidai ba, ya taɓa addini, shi za a yi masa raddi. In babu can ɓangaren 'yan wasan kwaikwayo wani ya yi wani abu ba daidai ko wata ta yi, za a yi musu irin wannan raddi. Kaga al'ummarmu yanzu tana son mu karantar da ita addini, su ma san addinin tukunna, su san waye Allah, san waye manzon Allah, san ya ibada take. In na ajiye da wannan na ɗauki kawai rudud zan yi ta yi a duniya, sai in gama shekaruna ina wannan karatu, ko na sa littafi ko ban sa ba, raddi dai ba zai ƙare ba. Don haka kaga ashe ba kullum idan kana tafiya ka ji kare ya yi haushi ka ce sai ka tsaya ka ɗau dutse ka jefe shi, tafiyan nan ba za ta yiwu ba.
Muna godiya malamai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da kuma nisan kwana mai albarka. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna da batutuwa da dama da za mu tattauna, musamman insha Allah karo na gaba da za mu duba a lokacin da su suka taso akwai haɗin kai tsakaninsu da tsaransu. In wani yana da ilimi kaza, zan zo wajen shi in nemi wannan ilimi. Kishi da sauransu ba zai hana mu haɗu in fa'idantu a wajen ɗan uwana ba. Da haka za mu zo mu ji insha Allah a zaman mu na gaba yaya wannan abun ya kasance a tsakaninsu lokacin da suka taso da kuma tasirinsa da ya musu a ɓangaren da'awa. Daga nan nake cewa kasance lafiya a madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku, musamman ma manyan baƙinmu da suka kasance tare da mu. Ni da na shirya na gabatar nake cewa na kusa ni Musa Magawa take cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.